Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 8, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta da danna mana subscribe ga waɗanda ba su danna mana ba. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode. Dr. Umar ne ya kalle shi ya ce, "Mohan, please, kana tsorata ta fa," Dr. Umar ya faɗa a dame. Ya ce, "Dukanta zan yi idan bata ci abincin nan ba, saboda ni na tsani shashanci. Ka duba yadda take ɓata min lokaci, kin ci ne ko sai na watsa miki wannan abin a jikinki?" Ya daka mata tsawon da ya sa a take ta soma ɗora bakinta abincin bata sani ba. Shiru ne ya ratsa wajen, tana kuka tana ci suna kallonta. In dai da ni zaki taurin kai to zaki sha wahala, cikin ransa ya furta. Sai da ta yi kusan loma 5 masu kyau sannan ta juyo ya ƙaraso kusa da ita, ko a jikinsa ya shiga haɗe ruwan allura. Idonta ta ɗage tana duban shakurarren fuskar shi har ya gama, ta ce, "Kar da ya allura zai yi min." Tsoro yana ta sake kai abincin bakinta. Aiko yana kammalawa ya juyo da wani irin kallo ya ce, "Ci gaba oya, ci gaba da ci." Kamar za ta ja abincin a tsakar kanta ta fitar da shishikan kuka. A hankali ta sake kai cokalin wanda ya taho da hawaye. Saura uku, ya faɗa a yayin da ta ci gaba da jan lokaci, kowanne sai ta yi masa hawaye. Tana gamawa ya karɓe filet ɗin ya ajiye tun kafin ya juyo ta sa masa ihu. "Ni kar ka min," ta faɗa cikin murya tana yin rawa. Ya yi mata shiru sai da ya zare kan sirinjin ya ce, "Kina ɓata min lokaci na fa. Na tsane ka," ta furta cikin muryar ta kasalalliya. Ya ja tsaki ya zauna a gabanta, blocking his friend daga biyu ɗinta, yana kare ta daga kallon Umar. Ya matso da jikinsa ya danna mata ruwan allura. Shi kansa Dr. Umar sai da ya ji nauyi a cikin ransa. Mai ɗauke da disasshiyar murya ɗin da ta sauke tana kuka ransa ya ji tausayinta. Gogon kan bai damu ba, musamman da ya ga ta birkice tana ce mai mugu, ta tsane shi, Allah zai saka mata. Ita kawai mamakinta wata irin sakaitacciyar yarinya ce a shekara 14 tana kukan allura shine haushin da yake ji. Kamar yadda ya saba ko sannu bai ce mata ba ya miƙe. Dr. Umar ne yake ba ta baki sai kuka take. Shi kan bai tsaya ba ya tashi ya haɗa 'yan abin da zai haɗa, ya buɗe ya juya rabi a cikin hanyar ruwan da ya sa mata. Yana haɗe hannunsa ya fice ya fita, bai ko kalle ta ba. Daidai bakin ƙofa suka ci karo da Hajiya Mama tana shirin shigowa ya wani haɗe rai. Za ta fara ya ce, "Ta ci abinci, ai ki je ki duba." Ya yi saurin zamewa ya bata waje. Taɓa baki kawai ta yi ta shigo ta samu Dr. Umar na haɗe kayansa shi ma zai fice. Ta ce, "Me ya same ta take kuka? Har ta ci abincin?" Ya ce, "Mohan ya ƙarasa shi ya sa ta ci abincin, ya yi mata allura, bacci za ta yi insha Allah." Ta ji daɗi a ranta sosai da ya faɗa kan ta ce, "To shi kenan, ka ce masa dai kar ya yi nisa, don wallahi ban gama da shi ba." Ya murmushi ya ce, "Allah ya baki lafiya amarya."
Tana shiru tana kan sauke hawaye har ya fice ya bar su. Zama Hajiya Mama ta yi ta ɗan dafe ta ta ce ya jikin, cike da tausayi ta faɗa. Ta limshe idanunta gam, daga bisani ta juyo ta kalli Hajiya Mama ta fashe da kuka. Wai mene hakan Banafsha? Tunda kika fara ciwon nan na ga kin ɗaura ma kanki sakarci. Shin me kike yi ne? Wannan kukan naki menene? Ta ce ni nan na ki fitar da ni daga nan, ta faɗa da disashasshiyar muryarta. Hajiya Mama ta ce a kan me fa? Ta harare ta. Yo idan na fitar da ke a nan ɗin wa zai kula da ke? Banafsha ba gashi nan ba ya sa kin ci abinci, ai yanzu sai ki ga za ki warke insha Allah. Ta ɗan saki hawaye ta ce Nanna ni wallahi ba zan zauna a nan ba. Don Allah ki ce ya mai da ni ɗakin ki, na fi son can. Wallahi mugu ne, ni ba na son sa ko kaɗan kuma ba na son ganin shi. Sakarcin nan nata sai ya ba da Hajiya Mama dariya. Ta ce, ai kuwa ba ki ga ranar fita ba, dole ki zauna a ɗakin nan kuma ki karɓi magungunan ki da sauran kulawa a wajen Mohan. To gwara ma ki nutsu ki samu ki warke. Ta ɗan marairaice cikin ranta ta ce na san shi, na san shi mana, shi ne mugu banzan nan azzalumi mara imani kawai, ta faɗa a zuciyarta. Ta ce Nanna ba za ki kai ni ba kenan ko? Ke Banafsha ki yi min shiru. Kar na kuma ji kina gaya mun ba ki son mijinki a gaban kowa da kowa. Ba ki san akwai kishiyoyinki ba, san ba ki da tunani wani lokacin. Ta ce kishiya Nanna, to ni ina ruwana da ita, ta ɗan zumburo baki. Hajiya Mama ta ce to ki zauna ki min shiru bari na je. Ai Umar ya ce bacci za ki yi, maza ki yi baccin. Allah ya ƙara sauƙi. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi ta gyaɗa kai tana gani har nan na ta fice. Wani irin yanayi ne ke shiganta sai ta lume cikin lallausan gadon nasa tana shaƙar ƙamshinsa kaɗan-kaɗan. Tana so ta yi tunani a kan tsanar da ta mai, amma ba abin da take gani a yanzu illa fuskar shi, ƙamshinsa da kuma muryar shi. Gaba ɗaya ta ruɗe ta kasa ajiye kanta waje ɗaya, kuka ta ci gaba da yi har bacci ya yi awon gaba da ita. Daga ɓangaren Nimra kuwa, bayan sun sha shagalinsu tana fitowa ta gan shi. Da shike ita kaɗai ne sai ta ƙaraso wajensa, yana jin ta amma ya shiru ya haɗe rai yana kan tafiya. Mohan magana nake da kai fa, ina da magana da kai, ta faɗa ranta a ɓace. Ba tare da ya juyo ba ya ce ba yanzu ba, ya saka kai ya fice. Tsaki ta ja masa. Ganinsa tare da Dr. Umar sun fice ya sa ta koma ciki a fusace, ba ta sake leƙowa ba. Can yamma wajen 5 saura lokacin har Anty Rawiya ta zo. Ta sake taimaka mata ta yi wanka, ta sauya kayan jikinta zuwa atamfar Cote d'Ivoire, riga da siket da green. Yanzu kam ta ɗan ji dama-dama sabida zazzaɓin ya fita a jikinta gaba ɗaya. In banda ƙarfin jiki ne da ba ta da shi da yunwa babu abin da ke damunta. Ɗan hira suka yi sama-sama, mai aiki tana goge-gogen ɗakin. Ta ce madam please zan gyara gadon. Bata ce komai ba ta miƙe da kanula ɗin a hannunta. Zafi ya mata kowane lokaci sai ya tuno mata da shi. Suna kallon mai aiki ta sake yaye haɗaɗɗen bedsheet ɗin ta shiga sauyawa. Mamaki ya sa Anty Rawiya ta ce a haka me wannan ɗin ya yi da za a sauya? Ta ce oga ne dama ya ce na cire wannan na saka wani, ta faɗa a ladabce. Ba halinta ba ne tsaki amma sai ta tsinci kanta da yin tsaki a hankali. Sai shegiyar rigima ko iya sauya bedsheet ɗinsa ma bai iya ba. Sauya mai za a yi cikin ranta ta ce.
Tsab mai aiki ta gama ganin kyawawan abubuwa wanda ta cire wannan bedsheet ɗin. Ta ɗauko na yellow sunflower design kamar wani gona auduga, a haka gadon yake ƙyallin kyau. Tana fita anti ta ce mata, "Koma ki kwanta, yaushe za ki fara sallah? Kin ga duk irin waɗannan aikin bai kamata a ce wata ke yi a nan ba." Ta zaro ido waje tana irin me kike faɗa ɗin nan, sai ta saurin kautar da maganar don ƙirjinta ne da ta ji wannan magana ya buga. Za ta fara sallah ce, Ina ga sai jibi zan fara sallah." Anti ta ce, "To Allah ya kai mu idan kika samu ƙarfin jikinki. Akwai garin kunun da aka haɗa miki za ki na sha, yana da kyau sosai." Ta ce, "Allah ko anti, ko irin na hajiyan birni ne? Wallahi nata nan idan kika fara sha sai ki ji gaba ɗaya ba a duniya kike ba. Tunda muka zo na Hajiya Mama ta daina bani." Ta yi murmushi ta ce, "A'a, wannan daban ne, shi ma yana da daɗi don da madara ake shansa. Kuma special ne, ta ce ma har da su aya ma a ciki. Ta ce ma za ki iya sha sau biyu a rana idan kina so." Ta taɓa baki don wani kasala take ji na bin jikinta. Ta ce, "To anti, wallahi bacci nake ji. Ga shi gobe akwai makaranta ko?" Take anti Rawiya ta miƙe tana cewa, "Makaranta kam ai sai kin warware. Ke dai ki baccin naki, ni ma zan fita ne." Haka suka yi sallama. Kasalan ne ya sa ta yin laushi tana yi tana rufe ido. Sai kawai ta ji an buɗe ƙofa. Da mamakinta ta ga Nimra da ma ita bata wani kalle ta da kyau ba, amma tabbas ta san ita ce matar Mohan ɗin. Kallon kallo suka maida ma juna sai ta ɗauke kanta ƙasan makoshi ta ce, "Ina wuni anti?" Harara da murmushin keta Nimra ta sake mata, ta matso dab da ita ta zauna ta ce, "Riƙe gaisuwarki don ni ba na ragar ma munafuki ko makiri. Wato ki har kin kai kanki inda za ki haɗa kafaɗa da ni ko?" Mamaki ya sa Banafsha ta ɗan samu wani ɗan ƙarfi a jikinta wanda da ya tafar mata da ita ta ce, "Me kike nufi anti, ni kuma me ne miki?" A ɗan tsorace ta ce, "Kin ga ni ba ruwana da ke, please ki ƙyale ni, ba na son hayaniya." Ta ce, "Da Allah rufa min baki shashasha yarinya. Hayaniya aikin saye shi tunda kika sa kanki shigowa hidimar gidana. Da haka kike so da tuni kin sanar da kwaɗayin iyayenki tun farko. Sun tseratar da ransu bayan zuba da kika sa aka liƙa masa ke ba." Wani magana ta yi wa Banafsha zafi amma tsoro ya hana ta magana. Nimra ta ci gaba. "Ba gidana kika shigo ba, to kuwa za ki so ki haɗa miji da ni ko?" Ta miƙe kamar a fusace za ta bar ɗakin. Muryar Banafsha ta tsinkayo yana rawa ta ce, "Anti, rayuwar iyayena ya fi ƙarfin abin da wani ya mallaka a duniya. Ki sani mutuwar iyayena ƙaddararsu ce. Mijinki bai da wannan ikon da har za a liƙa masa ni a kai." Cikin zuciyarta ta ce, "A wani banzan mijin naki ko? Mai kama da shaiɗan ɗin, ni wallahi ko a ƙafata aka ɗaura min shi yarwa zan yi, mugu azzalumi. Me aka yi aka yi shi banda ƙasa, abin banza kawai, to ki dafa shi a tukunya ki shanye. Wa ya damu da shi da ƙazamar rayuwar shi? Ke da shi ba ku gabana, gwara ke ma amma shi na tsane shi tsana ta sosai. Ke ce kika damu ai sai ku yi ta yi." Ta ƙarasa tana ƙaramin haɗiyar yawu, ita kanta ba ta san me ya shiga kanta ta yi maganganun ba. Gashi sai ta ji tana jin mugun tsoron Nimra, ita sam ba ta son hayaniyarta. Amma kuma ta tsane shi, musamman idan aka sa iyayenta a cikin magana aurenta da Mohan abin na mugun ƙona mata rai.
Daɗi kamar ya kashe Nimra yanzu kam ba tantama ta san komai a kan layin da yake tafiya kenan. Banafsha ta karanta wannan wasiƙa. Lokaci guda ta haɗe rai ta ce, "Ni dai na gaya miki gidana ba wajen zamanki ba ne. Idan kunne ya ji to jiki ya tsira." Kamar bata san komai ba ta ja tsaki ta fice tana rufe ƙofar. Ta saki wani murmushi tsabar murna da take fama da ita. Tana rufe ƙofar ne ta yi dialing ɗin lambar mahaifiyarta ta shiga gaya mata labarin nata mai daɗi. Wato Banafsha ta karanta wasiƙarsu. Yanzu burinta dai bai wuce ta dasa mata tsoronta a ranta ba. Sosai tana so ta tabbatar da tsanar da ta yi a tsakaninsu. Ita kan Banafsha lumshe idanunta kawai don dole ta yi. Ta saka kanta bacci saboda ba ta son tana kawo wani tunani. Tun ƙarfe 5 ɗin nan ba ita ta tashi ba sai dab da za a kira sallar isha. Hajiya Manur ce tana a ɗaga ta da cewar ai sai sauƙi ne ya fara samuwa shi yasa take bacci. A baita sai ta tashi kar ta yi ciwon kai. Zaune ta kan gadon gani ta yi har an zare kanula ɗin da ke hannunta. Filasta ce kawai ya rage mata, alamar ya shigo kenan. A hankali ta taɓe baki ta lafe jikin fulo, wani irin zazzafan yunwa ke ratsa hanjin cikinta. Da kyar ta daure ta miƙe ta shiga bathroom, fuskarta kawai ta yi nasarar wankewa, daga nan ta ji shigowar mutane. Da sauri ta warware kwalin kanta ta kife shi ta fito sum sum sum. Ta yi tsaye nesa da su kusa daga bakin ƙofar bayan bata ce komai ba. Mai aiki ce da faranti a bayansa, babu wanda ya iya furta komai. Da ƙyar ta ɗage ido ta dube shi. Sanye yake da t-shirt mai kyau wanda ta so ta matse jikinsa, kalar wandonsa ne a jiki. Citizen watch ɗin da ke manne a wrist ɗin shi. Daga yadda ya ɓata rai ya ɗaure fuska ta san dan dole ya shigo nan ɗin yanzu. Amma wa ya damu, ita san ma ba ta son ganin shi, da zai daina zuwa da ya fi mata. A kan lokaci ya ce ajiye mata abincin, mai aiki ta yi saurin ajiyewa da rawar jiki ta fice. Wani kallo ta bi shi ta ce, "Mugu, ji yadda kowa yake tsoron shi, wallahi ni ba tsoron ka zan ji ba," cike da taurin kai da zuciya ta furta. Fuska ba yabo ba fallasa ya ce, "Ke, in kin gama tsayuwar sai ki zo ki ci abinci, sannan ki tabbata kin cinye kafin na dawo." Ya juya har zai fice. Murya na rawa ta ce, "Ni fa ba ke ba ce, sunana Banafsha." Ya juyo yana mamaki. Ya watsa mata rara ƙasan ido, ta yi saurin ɗauke ido ta rama a hankali. A yangance can ƙasan maƙoshi ya furta, "Na ji, ki yi abin da na faɗa miki kawai." Still ta ce, "Wai dole ne? Ni ban ce maka zan ci abinci ba, ni ba na jin yunwa." Ta daɗa ɗaure fuska ta yo kan gado ta kau da kai. Zuciyarta tana bugu. Har yanzu baya ganin abin ta sigar wasa, kawai ya ɗauka yarinta da sakarci take so ta fara yi da shi don ta ga aure ya haɗa su. Bai furta uffam ba ya yi waje abinsa. Haushin hakan ya sa ta sake ƙaramin hawaye. Da ƙyar ta lallaɓa ta fito ta aika aka kira mata wadda ta kawo abincin ta sa ta mayar da shi kicin. Yana zaune a site ɗin ya ga an wuce da shi ya ce ma mai aiki, "Na za ki kai abincin?" Mai aiki ta ce cewa ta yi na fitar mata da shi ta ƙoshi. Bai amsa ba ya mai da kansa kan MacBook ɗinsa. Ya girgiza kai ya kawai ya ci gaba da abin da yake yi. Bayan kamar minti 30 ya sake dawowa ya same ta tana zaune bakin gado kamar bai san komai ba ya ce, "Ina abincin da na ce ki ci?" Ta miƙe a ɗan kasale ta ce, Ai na ce maka na ƙoshi, ni ba zan ci ba. Ya ɗan dube ta, me kika ci da za ki ce min kin ƙoshi ko ba kuma ba kya jin yunwa? Ya sani sarai ya sa mata maganin cin abinci. Ta shiru abinta can ta furta, ni dai ba yunwa nake ji ba. Ka ƙyale ni. Ba yunwa yake ji ba? Tambaya yana karantar fuskarta. Yes, ba na jin sa kuma ni na ce ba na son abincin naka. Ni kar a sake kawo min, ba zan taɓa ci ba. Cikin dauriya ta ƙara shi. Wani dariya ya saki fuska ba yabo ba fallasa ya ce, ba za ki taɓa ci ba a kan me? Ta ce saboda na faɗa. Za ka iya fita ka ƙyale ni ne ko yaya? Tana jin tsoro sosai amma take daurewa take maganganun nan. Ya taɓa baki irin tab lallai kan sakan biyu ya mata ya juya ya bar wajen abinsa. Bayan kamar awa 2 ana neman ƙarfe 10 saura yunwa ya biya dame ta. Gashi yunwar ma ba irin tunanin haushi da ta tsananta. Ta yi hawaye har ta gaji sai ta yi tagumi ta haɗe kai da gado. Shi kuwa yana nan zaune duk wanda ya ga zai wulga ɗakin nasa sai ya kora shi. Haka ya hana kowa zuwa inda take. Ba taurin kai ba yau za ki ga aikinsa kuwa. Bakin ce ba kya jin yunwa ba saboda girman kai? Zan gani ina taurin kan naki zai iya. Ya kwafa ya ci gaba da abin da yake lokaci zuwa lokaci yake zuwa ya duba ta gaba ɗaya ta galabaita. Amma da ya ce za ta ci abinci sai ta ce ba ta jin yunwa. Tun abin na ba shi haushi da mamaki sai ya soma ba shi dariya ma yana burge shi. Shi da ya kasa gane kan yarinyar nan sai ka ce auren dole ya sa aka yi mata. Shi ya kamata yana mafa irin wannan taurin kan, amma sai ya ce ita ce take kawo masa raini. Shi duk yana raga mata ne sabida ciwo da kuma albarkacin alkawarin da ya ɗauka. But amma ya san cewa tabbas nan gaba ba zai ɗauki wannan shashancin nata ba. Haka kuwa ya bar ta da yunwa. Lokacin da 11n dare ya buga ko'ina ya yi shiru, yana kai ruwa bakinsa suka haɗa ido da Nimra. Wani kafirin naiti ta zauna a kan chair ɗin da ke gabansa, ta haɗe rai ba ta koyi masa sallama ba. Wani irin kallon raini ya watsa mata. Daga ƙasan kwaf ɗin kamar wanda yake shan lemo, haka yake lailaye ruwa daga bisani ya ɗaure fuska ya ajiye kwaf ɗin zai tashi. Mohan, magana nake son yi da kai, ta faɗa da ɗan doguwar murya. Ta miƙe tsaye ita ma. Ya juyo ya ce Nimra, wai me ne kam? Har kin gama yawon naki shine za ki zo kina takura min? Wani wuce ta sake yi ta ce, za ka saurare ni ne ko yaya? Sai ya ja ya daki. Kin san ni ba na ciki da wannan ko? Ba zan zauna, ka san ni ba na ciki da wannan ba zan zauna da kishiya ba. Gwara ma tun kafin a yi nisa ka ce a warware auren da aka ɗaura ma. Dan dai ni ba zan iya zama da kishiya ba. A ingance mata kallon irin wato oda kike bani. Ta ce Mohan ya ce ya isa haka Nimra, kar ki ɓata min raina. Ke kanki kin sanya aka yi auren nan. Ba kin ce an faɗa miki ba? To ya kamata ki dakata lokacin da na ga dama zan neme ki. Ta ce kut, sai lokacin da ka ga dama ma wato ka ma haukace kenan ko? Shi ne za ka faɗa min haka. Ko don ka ga na kwantar da hankalina ina so na girmama abin da ke tsakaninmu. Amma idan bala'i kake so to kuwa tabbas za ka samu. Ya san halinta sarai to a take ya basar ya ce, ke abin da ya faru ya riga ya faru. Ke ma ai lokacin da kika yi niyya kin je yawon gashi kin dawo a lokacin da kike so. Wa ya takura ki? Me kuma kike so yanzu? Ni ina son kwanciyar hankali don haka ki rabu da ni, ya faɗa a natse.
Zuciyanta kamar zai fice idan yana mata haka. Hawayenta ne ba ta so ya dinga gani, ta ja tsaki ta bar shi a wajen da kallon irin za mu haɗe ɗin nan. Bai ko dube ta ba bayan ta shige sama. Juya idanunsa ya yi yana tsame baki shi kaɗai. Sam barazanarta baya burge shi. Shi yanzu wa ita Banafshan kawai yake ji da shirmanta, ita kuma za ta zo ta ƙara mai wani. Yana isa ɓangaren shi da sallama ya turo ƙofa, ganinta a ƙasa ta ɗaura hannu a cikinta, ta kanannaɗe tana yin mutsu-mutsun yunwa. Ya sa shi karin farko da ya saki murmushin mugunta, sai ya ɗaure fuskarsa ya wuce ya zo ya kama waje ya zauna. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.